بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا بالياس إذا فشلنا، ولا علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Kamar yadda a wancan mako muka fara magana akan muharabatu shaidan, wato yaƙi da shaidan. Mun fara ya shimfiɗa, to kuma ruwa ya zo ya tashe mu. To don haka ba'arin yan uwa sun roƙi cewa suna ganin kamata yi a ɗan yi wannan shimfiɗar tukunna kafin a shiga babu. To don haka na farko dai, a wataƙila yau tun da mun fara nan nutsuwa, abinda nake so mu fara fahimta dangane da wannan shine tun daga manzo na farko, shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wanda Allah ya aiko shi kiran mutane, ko tun daga Adamu ma alaihi salatu wassalam har zuwa kan khatimun nabiyina wa mursalin alaihi salatu wassalam, abinda ake so kowane mutum ya fahimta abu shida rak. Duk littattafan da Allah ya saukar da manzannin da ya aiko da duk abin da aka yi da yaƙe-yaƙe da aka yi da halakawar da Allah ya wa al'ummar duniya ko a ina, abu shida rak ake so kowa ya fahimta. Abu na farko shine ka san waye, menene Allah subhanahu wata'ala, ka san shi sanin da ake so kai masa na haƙiƙa. Na biyu, ka san waɗanne irin hanyoyi Ubangiji subhanahu wata'ala ya shimfiɗa wa waɗanda suke bin sa kuma yake san abu waɗannan hanyoyin, ka san su ka bi su. Abu na uku, ka san wani irin sha tara ta arziki Allah ya tanadar wa waɗanda suka bi shi bayan an tashi alkiyama. To abu na huɗu shine ka san waye shaiɗan, ka san shaiɗan da matsayinsa a gurinka. Na biyu, ai na biyar shine ka san wani irin tarko shaiɗan yake kafawa domin farauce ka. Na shida, ka san me Allah ya tanadar wa shaiɗan da wanda suka bi shi bayan an tashi kiyama. Waɗannan abubuwan rak ake so kowa ya fahimta kuma ya rayu a kansu. Duk wanda ya fahimci waɗannan ya rayu a kansu, shikenan ya gama tsira. To don haka yau akan maganar shaiɗan muke, shine abubuwan nan guda uku. To shi shaiɗan so ake ka san waye shi, meye matsayinsa a gurinka, meye matsayinka a gurinsa. Shaiɗan, Ubangiji subhanahu wata'ala shi ne ya haɗa mu gaba da shi, inda yake gaya mana cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Haƙiƙa shaiɗan magaucinku ne, ku riƙe shi magauci. To ta ina za mu gane wannan gabar da yake mana? Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ya halicci Adamu alaihi salam, ya ba shi ilimi, ya masa baiwa, kuma ya ce da mala'iku isjudu li Adam, wa Adamu sujada. Mala'iku suka yi, sai Allah ce illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirina. Sai shaidan ya ƙi girman kai, ya zama daga cikin kafirai, ya hasada Annabi Adamu alaihi salam. A ƙarshe ce da Ubangiji, dan me zan yi sujada gare shi, ka halice shi da yunƙu, ni kuma ka halice ni da wuta. Ubangiji ce a wannan gidan ba a girman kai, fita kana abun korewa. Saboda haka da Allah ya masa wannan, sai ce da Ubangiji fa anzurni ila yawmi yub'asuna, kai mun sauraro ka ƙyale ni, karka karɓar raina har zuwa ranar za ta tashi alƙiyama. Sai Allah ya ce innaka minal munzarina, kana cikin wanda aka yi wannan alfarmar, an musu wannan. Yace Allah ka mun haka? Yace i. Sai ce to fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in, na rantse da buwayarka sai na ɓadda su gaba ɗaya. Ba dai dan su kai mun wannan ba, to na rantse da buwayenka sai na ɓadda su gaba ɗaya. Kaga Allah na mana, to kaga inda shedan yake kinka. Sannan sai ce la aqudanna lahum siratal mustaqim, in dai tafarkin ka ne madaidaici wanda za a shiga aljanna, tunda aljanna hanya ce buɗaɗɗe dar, ba ƙaya a hanya aljanna, ba kwazazzabo, ba tsauni, ba gulbi, ba komai, sannan kuma ba soja, ba ɗan sanda, ba kastam, ba immigration, babu kowa. Haka Allah ya barta a buɗe, sai wanda ya ce da Allah ba zan shiga ba. Haka Annabi alaihi salam ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Suka ce wa man aba ya rasulullah, wa zai ki? Sai ce man ada'ani da kal janna Wani asani faqad aba, wanda duk ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba mun ya ce da Allah baya san aljanna. To shedan shi zai zo ya zuga mutum ya hana shi wannan. Sai da aka ce da Ubangiji la aqudan lahum siratal mustaqim, in dai tafarkin ka ne madaidaici to zan je in zaune shi in zama dan fashi, ba wanda zai kai labari. To kaga wata kiyayya. Sannan sai ce la'atiyannahum min bayni aydihim, zan zo musu ta gaba, wa min khalfihim, zan zo musu ta baya, wa an aymanihim, zan zo ta damar su, wa an shama'ilihim, zan zo musu ta hagu, wa la tajidu aksarahum shakirina. Sai ka samu mafi yawan su ba za su gode maka ba. To kun ji alƙawarin da aka yi ran da Ubangiji ya la'anci shaiɗan ya kuma ce ya ƙyale shi har tashin alƙiyama. Kun ji alƙawarin da ya wa Allah. Wannan rantsuwar da shaiɗan ya, ina tabbatar mana ba da wasa yake ba. To shi kuma Ubangiji subhanahu wata'ala shi ma sai ya rantse da izzarsa da buwayarsa, sai ce la'amla anna jahannama minka wa man tabi'aka, na rantse zan cika jahannama da kai da wanda duk ya bi ka. Saboda haka dukkaninmu nan kowannen mu wato almakashi ne aka buɗe, mu ne a tsakiya. Shedan ya rantse ba da wasa yake ba, Allah ya rantse ba da wasa yake ba, kowanne sai ya cika nasa. Idan tsautsayi ya kai mutum ya faɗa wannan abin da shedan ya faɗa, shedan ya samu nasara a kansa, to na rantsuwar ta Ubangiji sai ya cika ta a kansa. Dan haka ya rantse ya ce zai cika wuta da shedan da wanda suka bi shi. To wannan shine babban haɗarin da dukkan mutum da aljan waɗanda suke wato alƙarƙashin alƙawarin Ubangiji subhanahu wata'ala to suna tattare da wannan haɗari. Shedan ya rantsuwa ko ba da wasa yake ba, ko baya mantuwa akan rantsuwa, ko wutar ƙiyayyarsa ba ta sassautawa. Sannan kuma wani bugun da ƙarin ya daɗe akan ɓadda mutane. Domin misalin aka ce tun Adamu yake ɓadda mutane zuwa yau, ka san ya tsufa a cikin ɓanna. Wanda kwa daɗe akan abu to yana samun gogewa. To saboda ka shedan ya goge wajen ɓadda ɗan adam, shedan ya daɗe wajen ɓadda ɗan adam, kuma kullum ƙiyayyar ƙaruwa take yi. Sai sa Ubangiji ya ce to ina gaya muku, ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun, ya ku mutane haƙiƙa alƙawarin Ubangiji gaskiya ne, abin da ya ce zai cika. Sai ce fala taghurrannakum alhayatud dunya, lallai lallai kar ku sake rayuwar duniya ta ruɗe ku, domin muruɗiya ce ta raba ku da Allah. Kullum garin Allah ya waye kana ƙara bawa duniya baya, kana ƙara kusanta kiyama, kuma ta ruɗe ka kamar ka bar inda yake wucewa ka kuma rusa inda kake dusa. Sannan sai ya ce wala ya gurrannakum billahi al-ghurur, kada mu ruɗi shedan ya ruɗe ku ya raba ku da Ubangiji subhanahu wata'ala. Domin Allah ya ce innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, kiran jama'ar sa yake yana ta yaudara dan su zama ƴan wuta. Wannan shine burin shedan. Idan yayi ya gama an tashi alkiyama, Ubangiji ya yanke hukunci kamar yadda Allah ya ce wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Sai Allah ya yanke hukunci, duk wanda zai shiga wuta Ubangiji ya zartar da hukunci a kansa. Don aka riga ka zartar ta riga ta ɓaci. To idan ya yanke hukunci na shiga wuta, sai duk an shiga cikin wutar gabaki ɗaya, sai shaitan ya ce to jama'ar asharare a saurara, yau uban asharare ne zai magana. So da ka sai ya ce inna Allaha wa'adakum wa'adal haqi, Allah ya muku alƙawari na gaskiya, ya aiko manzanni da gaskiya, masu amana, masu gaskiya, waɗanda ba su san wasa ba, suka taho da saƙo suka gaya muku na Ubangiji, ni kuma na roƙe ku, kuma ni na roƙin da alƙawarin da na muku ba zan iya cikawa ba. Haka zai ce fa akhlaftukum. To bayan shaitan ya faɗi haka sai ce ma kana li alaikum min sultani illa an da'autukum fastajabtum li, ba ni da wani iko, ba wanda na ɗauki bulala na dinga tsula masa nace sai wani abu, ba ni na kamo hannunsa ni tilasta masa, ku gena na kaɗa duk kuka da kuka bi ni. Dan haka la talumuni wa lumu anfusakum, kada kowa ya zarge ni ya kowa zargi kansa. A ƙarshe zai ce ma ana bi musrifikum wa ma antum bi musrifiyya inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, yau ni ba zan iya taimakon ku da kowane tsamo ku daga wani abu kuma ba za ku iya mun ba. Saboda haka abin da kuka yadda kuka bi ni akai, ni ma yau na kafirce masa, ban yadda da shi ba. To haka shedan zai yi wa mutane. To da haka Ubangiji ya ce da mu mai hankali da shi, muƙi mu ne mu riƙe shi muƙi. To dan haka Hatimul Asam, wani babban malami da aka yi a musulunci tun zamanin farko-farko, Wanda an masa laƙabi da al'asammu ne, wato kurma, wanda kunnensa da komai, saboda wani rufin asiri da ya yi irin na musulunci. Yana tafiya, wata baiwar Allah tana gabansa tana tafiya, hanya ta haɗa su. Can sai hutu ya kuɓuce wa matan nan, ta yi kuma hutun irin mai ƙara. Tana yi kunya sai ta kama ta, sai ta waiwaya ta ga mai waye yake binta, mace ko namiji. Tana waiwayawa sai ta ga namiji. To in dai kunnensa ya ji wannan, ta san za ta ji kunya. Sai ta yi magana, ta ne magana, sai irin magana kurma ɗin nan, sai ta ce Allah sarki rufin asiri, shi Ubangiji ya kaddara wanda yake bayan nan nawa kurma ne, bai ji abin da ba. Haka yi mata. To shine aka sa masa suna al'asam, saboda rufin asiri na musulunci, kar ta ji kunya. To shi wannan bawan Allah Hatimul Asam ya zauna a hannun malaminsa Shaqiqul Balakhi shekara 33. A shekara 33 ɗin nan sai malamin ya masa jarrabawa. Yasin jarraba da suke a wancan zamanin na farko ba irin tamu bace ta yanzu, hazihi bida'atuna ruddar ilaina, mai maka karatu in ɗauko kuma maka tambayoyi in rubuta maka, kai kuma ka rubuta min amsa, su ba ka suke ba. Sai ya zaunar da shi, ce masa ina so in tambaye ka, zaman ka da kai shekara 33 da ni da mai ka ƙaru? Sai Hatimul Asam ya ce na ƙaru da abu takwas a zamana da kai, amma ban yi alƙawarin zan lissafa takwas ɗin a yanzu ba. Haka ya ce na ƙaru da abu takwas da zamana da kai. Sai Shaqiqul Balakhi ya ce wayyo, ka ƙare rayuwarka a tare da ni amma baka ƙaru da kowa sai iya abu guda takwas. Shi malamin sai nuna rashin jin daɗi, sai ce amma ga ya mun takwas ɗin mana wanda ka ƙaru. Sai ce masa daga cikin takwas ɗin nan abinda na ƙaru da shi na farko shine na fahimta a zamana da kai ya zama jini na da tsoka, cewa duk abin da kake so to za ka tafi ka bar shi a nan duniya, ko menene, sai abu guda ɗaya tak, ko duk abin da ka mallaka za ka tafi ka bar shi a wannan duniyar, sai abu guda ɗaya tak, shine za ku tafi lahira da shi, shine aikinka. Yace don haka sai na fahimci zamana da kai yasa na fahimci kyakkyawan aiki shi ya kamata na zaɓa, in na shiga kabari da shi ba zan da na sani ba, don haka duk mugun aiki na rabu da shi. Sai Shaƙiƙu ya ce ko iya wannan ka sani, ai na san baka yi asara ba. Yace haka na fahimta. Yace na biyu kuma zamana da kai na fahimta kuma ya zama jini na da tsoka, ya zama ɗabi'ata cewa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Wanda ji tsoron tsayawa gaban zatin Allah ya hana kansa son zuciya, to aljanna ce makomarsa. Yace dan haka tunda na zauna da kai ban ƙara bin son zuciyata ba, duk abin da zan a duniya sai na nemi mai shari'a ta ce ayi, ba zan taɓa yadda in wani abu da ra'ayina ba sai abin da shari'a ta ce, saboda na san shi ne zan shiga aljanna. Amma da na bi son zuciya alƙawari ba zai tabbata a kaina ba. Malami ya sake jin daɗi, sai ce zamana da kai na fahimci duk abin da mutum yake da shi in ya ɓoye to ya yi bonono, ko muhimmancin sa in kai ka je ka adana da kanka lalacewa zai, domin Allah ya ce ma kun yanfadu, duk abin da yake hannunku zai lalace ya kare, wa ma inda Allahi baqin, amma abin da yake gurin Allah shi yake wanzuwa. Yake saboda ka duk abin da ka mai muhimmanci sai in bawa Allah, ma'ana shine sai ne kyauta ko sadaka. To na san zai ci gaba da raya mun abin ka ba da abu kankani kamar kwabo sai girma shi sai ya fi girman dutsen Uhudu. Yace dan haka zama na da kai na fahimci haka, akan haka nake rayuwa. To wannan shine abu uku. To daga ciki wanda nake so in ɗora hannun mu akai, ya ce sai na fahimci mutanen duniya suna ta gaba da juna, wannan yana kin wannan yana wannan, to kuma ba abokin gaba. Yace sai na fahimci Ubangiji da shedan ya hada ni gaba, saboda ka duk wani mutum bana gaba da shi, shedan kadai da shi nake gaba. Saboda na san shi Allah ya ce ne, kuma shine zai kanni ya san makasata, zai mun harbin da ko shura ba zan ba, haka dole in ɗauki mataki a kansa. To daga cikin takwas ɗin na lissafa wani guda huɗu shine a to haka shedan yake. To don haka sai malamai suka ce Ubangiji subhanahu wata'ala shi a wajen ɗan adam zuciya yake kallo kawai. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah zukatan kowa yake kallo. Hatta sujada da sallah da azumi da komai duk da aka ce kai da gaba ta zahiri, so ake zuciyarka ta ansa kadai duk abin da aka yi. To don haka ita ce mutum, ita Ubangiji yake magana da ita, ita ya tsora wa takalifi a yi ko a bari, ita wannan zuciyar. To da haka ita kuma kamar binni take, shedan babu abin da yake so illa ya yaƙe ta ya ƙwace binnin gabaki ɗaya ya shimfiɗa gwamnatinsa a ciki.
Sai yanda yake so kawai za a yi. Shi kuma birni aka zo ya ƙasa ba a shiga sa sai ta ƙofofi. Idan aka zo aka tada ƙofofi a rarrafe, to sai dai a haƙura. To haka ita zuciya tana da ƙofofin da shaiɗan yake shiga ciki. Daga ciki ƙofofin da shaiɗan yake shiga cikin zuciya akwai fushi. In za a yi fushi to mala'iku za su dare su bar mutum, saboda haka shaiɗan zai samu nasara. In za a yi fushi to za a fita daga cikin sahun annabawa da mursalai da salihai, za a shiga cikin sahun kannuka. Kamarnin mutum canjawa suke a lokacin da ya fushi. Shaiɗan ko ta ina huda shi zai yi ya samu kafa, duk wani mala'ika zai guje ya bashi. Domin wannan fushin an tambayi Annabi alaihi salamu menene yafi jahannama sharri, ya fi ta matsala, ya fi ta musifa, sai ce da musulmi fushin Allah. Sai suka ce to meye kuma yake jawo fushin Allah? Yake naka fushin kai. In dai zaka dinga fushi to za gamu da fushin Allah. In ka gamu da fushin Allah, ta jahannama neman tsari take da wannan fushin na Allah. To a lokacin da mutum ya wannan zai gamu da fushin Allah, to dole mala'iku su dare su bashi, shaidanu kuma za su zo su ta danna zo, shaidan ya zo ta hura zuciyar mutum, duk jijiyoyinsa sai ga sun tashi, sai ya faɗi maganar da idan fushin ya wuce har ya mutu wannan magana tana nan tana bin su, domin zarar bunu ce ta yi wa wani rauni wannan maganar, ko ta ja masa wata musifa wadda za ta kai shi ko a ɗaure shi ko a kashe shi, ko ta ja wannan fushin ya ja ya aikata wani aiki wanda zai iya ja masa hukuncin kisa ma. To haka Annabi alaihi salamu lokacin da wani sahabi yake cewa da shi ausini iman wasiya, sai ce da shi la tagadab, kar kai fushi. Yace ausini, sai ce la tagadab, kar kai fushi. Ausini, ce la tagadab, kar kai fushi. To wannan shine ita ce hanya ta ɗaya. Sannan kafin na tsallaka ta biyu a wannan hanyar, kada wani ya mata mummunar fahimta cewa shi musulmi ga baki ɗayansa ba a samun fushi a wani guri. A'a, mu kalli Annabi alaihi salam shine mu dubun mu, tun da yake bai taɓa fushi saboda kansa ba. In an zagi mahaifinsa akan idansa, wani zai ce zo ka bani dukiya ta Allah ce dan ba ta wani kaza ɗinka bace. Yakan ce to ni dai bawan Allah ne, dukiya kuma ta Allah ce, amma abin da aka faɗa min za a saka mu. Wanda suka yi masa sukan ce ai ba za a saka maka bai, kan ce musu saboda me? Suka ce baka saka sharri da sharri. Ya ce haka ne. Baya yi sallallahu alaihi wasallam, sai haƙura, baya fushi dan kansa. Akwai ran da ya zo abinci yake ci, wata irin tsarikiya mara kunya a gari, kawai tana ganin sa yana cin abinci sai ta ce ba san mun. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya gutsuro, sai ta ce ba wannan ba, na bakinka nake so. Sai ce to, sai ya fito da shi ya bata, sai ta saka a baki. To kuma ta hadiyan Annabi sai ta ci gaba da rashin kunya, ai sai ta gama da abin nan inayar Ubangiji kuma, ai ba mai kunya ta kuma tana cin wannan. Ka gani sallallahu alaihi wasallama. To haka yake. Ran da ya zo wani mutum ya karɓi bashin mutumin, da ya karɓi bashin ya zo ya gan shi hanya ce, aka ce mai haƙuri ce, sai ya jarraba shi ya gani Yahuda sun zuzzuga, sai ce to yana zuwa game da shi a hanya sai kama wato mayafinsa da ija, sai da abin ya so ya yanka wuyansa tukunna, abin ya yi alama sosai jini zai fita. Sai na Umar yana gurin da ya firgita fa, sai na Umar ya zara takobi malam ya kan mutumin nan, abin ya tsalle ya fita guje. Annabi ya ce da shi a'a bari. To ya san kuma ba zai aikata ba. Sannan mutumin ya dawo sai ce masa kaga ba haka ake bin bashi ba. Sai ce da sai na Umar da kaga abin da zaka masa, ka ce masa idan ana bin bashi ba daga ganiya ake ba, ni kuma kai min nasiha in biya shi. Yace haka za ka yi. Sai ce a biya shi bashin, kuma ya ce a kawo wani abu a bashi dan ya zama kafarar tsorata shi sai na Umar, domin ya san kakkarfa ne, kuma ya ga takobin nan nasa ba zai fasa ba, sai ga tabbaran nan mutuwa zai. To wannan firgitar da jikinsa yana karkarwa, shikenan sai ya masa haka, sai ce ai masa. Ko wani sahabi shi ma in ya zo ya tarar da Annabi sallallahu sai ya duba abin da Annabi sallallahu alaihi yake sha'awa, sai ya je ya ciniki ya komai, sai ya ce da Annabi sallallahu ga wata hadaya, sai Annabi ya karɓa, sai alaihi sai ya bari an raba kaf an cinye, sai zo da mai abin sai ce biya shi kuɗin sa, ni da man ban biya ba. Amma Annabi sallallahu zai ce kuma an ce akwai lokacin da ya masa ka sai da shekara ana tuna bin Annabi yana dariya alaihi salam. Kaga baya yi. To amma ina ake ganin fushin sa? Sai ran da ka taɓa mahalicci subhanahu wataala, wannan ba sani ba sabo. To duk mai bin Annabi alaihi ana so kar kai fushi dan kanka, amma kai dan an taɓa Allah. Kar ka kuskura a taɓa Allah ka ki fushi, to kai kuma ka gamu da fushin Allah, ya kore ka, ya haɗa ka da wa'ancan, ba zai saka ka cikin masoya ba. To dan ina son a fahimci wannan, in an taɓa Allah To ba a shiru, fushi ake, a nuna rashin yadda, a nuna fushi saboda Ubangiji subhanahu wataala. To wannan ita ce hanya ta ɗaya. Hanya ta biyu ita ce hasada. Shaiɗan hanyar da yake bai shiga cikin zuciya ya samu hasada. Hasada ita ce da kaga abin alheri gurin wani, kaga farcen susa, sai zuciyarka ta dinga makaki, tana tukuki, tana jin zafi, tana jin haushi, tana fatan Allah ya rushe wannan wadatar da samun da wannan mutumin yake da shi, ko ba ta da kana burin sai ka samu abin ba, kai kawai alheri ne baka so ga wani. Wannan ita ce wato hasada mai daraja ta ɗaya. Yanda take wa aikin mutum a lahira kamar auduga ce ka cire mata angulu ka kisa mata ashana, duk tarin aikin da ka je lahira haka za ta yi masa. Sannan hasada ta biyu ita ce abin da Allah ya bawa ne sai kake son ya karɓe wannan abin ya baka. Idan bai karɓe ya baka ba, to fatan ka rushe na wancan din. To ita ma dukkan aikin ka rushewa zai gobe kiyama. Hasada ta uku ita ce irin abin da Allah ya bawa ne kake son ba ya ƙwace na wanan ibaka ba, kai ma irinsa kake so ibaka dan kukunnan doki. Idan bai baka ba, to burinka Allah ya rushe na wancan. Yanda za yi wa aikin mutum kama a kisa ashana a kyasa wa auduga, haka za ta yi wa aikin mutum a lahira. To wannan muguwar ɗabi'a ce. Hasada ta huɗu to ita ce makaruhiya, nan ba haram bace amma an karhanta ta. Ita ce abin da Allah ya bawa ne na harkar duniya, ko 'ya'ya, ko mata, ko gidaje, ko wata kadara, ko wata dukiya, kai burin Allah ya baka irin ta, amma baka fatan Allah ya ƙwace nasa. Wannan ma shari'a ba ta so. Sai a abu birak annabi alaihi salam ce la hasada illa fi sunataini, ba a yin gibda buri sai akan abu guda biyu. Shine na ɗaya, mutumin da Allah ya bashi ilimi yake aiki da sanin dare da rana, kai burin Allah ya baka sani irin na wannan dan kai aiki da shi, ba dan Allah ya tara maka jama'a irin ta wani ba. Na biyu, wanda Allah ya bashi dukiya ya hore masa kashe ta inda Allah yake so, kai ma kake son ina ma Allah zai baka dukiya irin wannan dan ka kashe ta inda Allah yake so, ma ba dan ka kece raini ka ji daɗi ba. Wannan gibda kenan, wannan mustahabi ne. In ma kana da wannan wurin ko Allah bai baka abin ba, sai dinga rubuta maka ladan wannan. To wannan shine abu na biyu. To ita wannan hasada shedan yana samun nasara ake dan ya faɗa wa Annabi Nuhu alaihi salam lokacin da aka yi ruwan tufana, aka ɗebi komai bibi aka zuba, da Annabi Nuhu alaihi salam ya shigo jirgi, kawai sai ga wani tsoho bai gane masa ba. Sai ce masa, kai waye shigo da kai nan? Ba ni na shigo da kai ba. Sai sai a shigowa ne dan na raba ka da mutanen ka a zuciyar baku a jiki, zukatan ku daban a jiki kuke, amma zuciyar ku ba yana jin haka sai san la'anan ne shedan ne. Sai ta shi ka fita. Sai Ubangiji sai dai a ƙyale shi. Tunda Allah ya ce innaka minal munzarina ko ila yawmil waqtil ma'lum. To sai ce da Annabi Musa Nuhu alaihi salam, zan sanar da kai wato sharri na ina da guda biyar, amma zan sanar da kai biyu, ba zan gaya maka biyu ba. Zan sanar da kai biyu, ba zan sanar da kai uku ba. Sai Ubangiji ya turo Jibril alaihi salam ce da shi, ka ce waɗanda ya ce ba zai gaya maka ba su kake so, wanda ya ce gaya maka baka buƙatar su. Uku ne biyar ne, sai ce zai gaya masa uku, ba zai gaya masa biyu ba, sai ce biyun ake so. Na farko sai ce masa hasada, ka kiyaye hasada, ita ne wa Adamu Allah ya la'ance ni ya kore ni daga rahama har abada. Yace na biyu kwaɗayi, shi Adamu i Allah ya fidda shi daga aljanna. Yace ka kiyaye wa'annan abubuwa guda biyu. Yace Ubangiji ya ce da Adamu, fa kula min hara gadan haisu shi tuma wala taqrabu hazihi shajarata fatakuna min zalimi. Yace ina zuwa sai na ce da su, sai shedan ya ce daga zuwa na wa Qasim, sai na ce wa Qasim huma inni lakum laminan nasihin. Ya rantsa ya ce na cikin masu muku nasiha. Saboda haka sai ya ce hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, bana nuna maka bishiyar dawama ba da mulkin da baya tsufa. Sai ce mata wannan ita ce bishiyar, dan kakka dawama ko kar mulkin ka ya dawama bai tsufa ba. Adam yana jin ka sai ya ci. Yace to ka kiyaye waɗannan abubuwa guda biyu, hasada da kwaɗayi. So da ka kwaɗayi shi ma duk wanda yake da shi in dai ba a gurin Allah subhanahu wata'ala ba, to zai gamu da shaidan zai farauce shi kuwa. To shi na haɗa mana ya zama hanya ta uku kenan. To kafin na wuce ina son ja hankalinmu, abin da yake jawo hasada babba shine mutum ya zama ina son ɗaukaka. In dai za ka zama kana son ɗaukaka, to dole ka yi hasada. Ita kuma ɗaukaka Malamai akwai wanda a fassarar ayan nan da Ubangiji subhanahu wataala yake cewa tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, suka ce ko takalmi kuka siya kai da wani iri ɗaya, idan ka yi burin naka ifi nasa kyau ba za ka shiga aljanna ba, domin ka sa akwai hubul uluwi a ciki, san ka fi shi ba wannan duk mai wannan cutar, to sai dai in ya kaga cikin aljanna sai Allah ya raba shi da wannan. To zaka kafin a kai ga mutum tiyata wutar jahannama ta cinye cutar, gara tun a nan mutum ya batta. To Annabi alaihi salamu sai ce mana ita zuciyar dan adam ba makawa akwai hasara a cikin zuciyar kowa. Yace amma tana da magani, shine kar kai furta magana da baki, kar kai aiki da gaba. Abin da ka gani a gurin wani na alheri ya samu, ko zuciyarka tana murɗawa tana ƙi, to kar ka yadda ka faɗi magana. Da ka faɗi wata bakar magana a kansa to ta rushe aikinka kaf, ta kuma raba ka da Allah. Domin za ku sa kafa wando ɗaya da Ubangiji subhanahu wataala, domin kana yi wa Allah tuhuma akan abu guda biyu duk mai hasada. Yasa wani mawaƙi ta ala kulli man bata li hasidan atadri ala man asa'ata al-adab, ga yawa wanda ya kwana ne min hasada, ka san wa kake wa rashin kunya? Sai ce asa'ata ala Allah fi fi'lihi la'annaka lam tarda li ma wahab. Allah kake wa wannan gatsali da rashin kunya dan baka yadda da abin da mu kana kalubalanta Allah wajen ilimin sa, kana ganin cewa abin da i a guri na Allah ba shi da sani a wannan gurin bai dace i ba, kuma ka kalubalanci Allah wajen adalci wajen rabon arziki tsakanin bayinsa. To dan haka hasada take da zafi a gurin Allah, dan shi kake tuhuma a wajen ilimin sa ka kalubalance shi, wajen adalcin sa ka kalubalance shi. To Annabi alaihi salam sai ce kar ka yadda ka furta magana, duk abin da ka gani na wani na arziki ya samu, duk zuciyarka abin da za ta dinga haudawa ta hautsinawa, ka riƙe bakinka, kar ka ce komai na ɓatanci a kansa, to Allah ba zai kama ka da wannan ba. Sannan na biyu ce kar ka yi aiki da gaba. Aiki da gaba shine kai wani abu da za ka yi ƙoƙari ka rusa masa wannan. Kaga wani yana neman aure, kana ganin ya auri wancan zai dace, zai samu wani abin arziki a rayuwa, ko kuma wancan ta auri wanda za ta dace, sai ka biya kuɗin mota ka shiga ka tafi nan da iko ka je kai makalama, ka faɗi abu ka soke shi, kaga kai aiki da gaba ka kai da bakinka, kaga wannan hasada ce. Ko ka ga mutum yana samun arziki, kaga cewa Allah na tuba da arzikin na gaskiya ne, da mu ba mu muka yi kuɗi ba, tun yaushe muka fara neman arziki, wane zo rana ɗaya, hanyar da yake wa mai kyau bace, shikenan hasada ta shiga, sai Allah rushe aikin ka kaf. Aiki ko da gaba shine kaga an yi wa mutum abu ka faki ido, ko ka zo ka tara an masa gini, an yi masa siminti mulmulmul a ƙofar gida, sai ka leƙa gabar ka leƙa ya maka duba kudu ka leƙa ba kuma sai ka ɗauko wani abu na ƙarfe ka sassara simintin yana ɗanye, kai maza ka ɓoya. Ko ka ga wata kazarsa ta leƙo ka sa wani ɗan kulki ka doke kanta, kai maza ka ɓoye, ta dinga buge-buge tana shure-shure ka shigo cikin masu jaji. To kaga wannan aiki ne. Duk wani abu da ka rusa arzikin wani, to in kai shikenan hasada ta tabbata. Amma duk abin da zuciyarka za ta murɗa ka haƙura, shikenan ya wuce. Kar kai aiki, kar ka faɗa da baki, sai ta kwanta, gobe ta yi haggaje sai ta haƙura ta daina. Wannan shine abin da Annabi sai ba mu magani na hasada, Allah ya raba mu da ita.